Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na kuma dawowa da kuma sirrin ilafin na har yanzu nan. Insha Allah alkarim, da wanda yake so yin tafiya zuwa wani gari kuma yake neman Allah ya sauke shi lafiya lau, to da ya je wajen shigan mota hakan nan, kafin ya shiga mota, kafin motan ya tashi, to dama yana riƙe da calbinsa a hannu. Bayan salati 10 ga Annabi, sai ya karanta li'ilafi kafa 41. To ya karanta li'ilafi kafa 41. To in aka zo aka shiga motan kuma ya zo shiga mota kuma ya zauna, sai ya karanta li'ilafi kafa 9, sai ya karanta laƙad ja'akum kuma kafa 1. Yana zaune a cikin mota kenan. To insha Allah alkarim, wannan mota insha Allah duk wani bala'i da masifa da ke kan hanya kafin ya isa wajen Allah sai ya share masa su baki ɗaya. Ko dai a ce da ya wuce ne abin ya faru, ko kafin ya zo aka ce abubuwan an riga abin nan sun tashi a hanya, kai kuma sai ka wuce, kuma ba wani hatsari, ba wani abu nan, insha Allah za a sauka lafiya alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaifiyan ne na yi amfani da shi ba su ɗaya ba su biyu ba. Duk inda ni zan tafi hakan nan insha Allah alkarim sai na yi shi. Kuma insha Allah alkarim ana dacewa bi iznillahi. Assalamu alaikum.